شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ma'rifatu dinil islami bil adillati, sani addinin musulunci da dalilai. Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine mutum ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala wajen kaɗaita shi da bauta, walin qiyam lahu bit ta'ati, sannan kuma ya tsunduma wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala, wajen sauke, wajen yi wa dokokin Allah subhanahu wataala biyayya. Wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, sannan ya yanke ƙauna ga mushrikai da shirka da mushrikai. Wa huwa thalathu maratibi, shi kuma musulunci martabobi guda uku ne: al-islamu da al-imanu da al-ihsanu. Al-islam musulunci, al-iman imani, al-ihsan da kuma kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkanu, kowace martaba tana da rukunai. Fa arkanul islami khamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya shaida ba abu wata da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Wa'annan shahadu guda biyu din a matsayin abin nan rukuni ɗaya yake. Dan saboda ba zai yi ba ka yarda da Allah ka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma musulunci ka yi daidai. Ko ba zai yi ba ka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka yarda da Allah kuma a ci musulunci ka yi daidai. Na wata fahimta. Sannan kuma abu na biyu, iqamatu sala, sai da sallah. Mutum ya ce shi musulmi ne baya sallah, amma zahiri malamai diya sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Wato wa iqamus sala da kuma tsayar da sallah, wa ita zakka da bayar da zakka. Kaga sallah babban rukuni ne bayan kalmar shahada, abin da ke biyo baya shine sallah. Na fata an fahimta. Kuma sallah da kada ka ɗauki sallah wai wani nauyi ne da Allah ta'ala ya ɗaura maka za ka sauke ka huta. Asalin manzo Allah sai in ya shiga sallah tukwana mai yake samun nishaɗi, yake jin daɗi. Ka ɗauka abu ne na jin daɗi, abu ne na tamattu'i. Wa ita'i zakka da kuma bayar da zakka. Kada ka ɗauki ba fitar da zakka ɗin nan kamar wani haraji ne za a amsa maka. Daga cikin wa min al-arabi man yattakhidhu ma yunfiqu, wa min al-arabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman ko wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratu sawi. Sannan kuma min al-arabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawati rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allah fi rahmati. Na wata an fahimta. Wasu suna iya ɗaukar cewa kamar ai haraji ne. A'a, ai haraji asali zakka idan aka ɗauka da kwai abin nan gwamnatin musulunci, ba gwamnatin musulunci zai yi amfani ba, za a ɗauko a mayarwa talakawan cikin ku ne. Ina wata an fahimta. Abin nan Mu'az bin Jabal da aka tura shi Yaman, aka ce fa'alimu anna Allah farada alaihim zaka tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Idan aka karɓi zakka din daga Yaman, ba Madina za a kawo, a mayarwa talakawan ƙasar nasu. Ina wata an fahimta. Akwai wani ya yi karatun masters a UK, a Ingila, United Kingdom ko? Ya yi karatun masters ɗinsa akan abin da ya shafi harkar petroleum. To da ya zo muka haɗu shi a Madina muna hira, ya ce akwai wani malamin su, shi bai da ma'addini, ba wai Krista ne ko ba Yahudi ba, pagan ne marasa addini, asali ɗan ƙasar Rasha ne. Ƙasan ku ƙasar Rasha ai Komisanci ne ko? Communism ne wanda ba su ma yadda da, ba su yadda kowane irin addini ba. Lokacin Union Soviétique, ƙasashen musulmi tantan ɗin nan, Uzbekistan, Tajikistan, Turkistan ɗin nan, idan aka zo aka samu Qur'ani a gidanka, za a yi lebur da gidanka, za a sa caterpillar a yi lebur da gidanka. Haka kuma idan aka samu Bible a gidanka, za a yi lebur da gidanka. Saboda su addini da gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. To malamin ɗan ƙasar Rasha ne, amma yana koyar da university na Birtaniya, na London. Ya ce da ya shigo yana magana, kasancewa yana bayan ba mu labarin Turawa yadda suke karanta musulunci. Ya ce idan mutum yana so ya samu natsuwa a cikin abin da ya shafi wato dokoki na samu na amfanuwa da arzikin ƙasa, musamman abin da ya shafi ruwa, ya ce ku je ku karanta Islamic law. Ya ce ka'an nasu ya kai mutum 500, sai da aka yi tsit. Na ce ka'an nan, na ce musulmi suka fi yawa. Ya ce haba malam, ka ce akwai musulmi? Tambayar da ya kamata ka, ya ce ka ce akwai musulmi a ka'an, ai gari ne mana arna. Wani ya ce mishi Islamic law, ya ce tabbat ku je ku karanta Islamic law. Ya ce saboda mu ba mu ɗauki Islam ɗin nan wani addini ne ba, a kawai wata ƙungiya ce wadda take da siyasar ta, take da dokokinta. Kuma mu kuma a ko'ina za mu iya karanta dokoki wanda ya dace da mu mu ɗauka. Doka dai abin da ya shafi na ma'adanai na ƙasa, babu dokan da ya kai na musulunci a iya karatuna. Kafiri ne. Ina fata an fahimta. To mu namu ne yanzu. Yanzu dokoki na ƙasa a rufe wannan masallaci a ce to idan aka samu arziki a gonanka a musulunci ya za a raba? Duk wanda bai bada amsa ba a masallacin nan ba zai fita ba. Aka samu diamond, aka samu rijiyar fetur a gonanka, kai kana da kaso a musulunci ko baka da? Kana da kaso, to nawa ne kaso? Ana so kowa ya bada amsa. Kaga an kawo kowa aiki ko? Allah ya taimake mu. Wa sawmu Ramadan, da kuma azumtar watan Ramadana. Wa hajju baitillahi alharam, da kuma mutum ya je ya yi hajji, ya sauke nauyin aikin haji a gidan Allah, a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala mai alhurma. Wa'annan guda biyar ɗin su ne shika-shikan musulunci. Ina fata an fahimta. Shika-shikan musulunci wanda da shi ne musulunci yake ginuwa. Fa dalilu shahadati qawluhu ta'ala, dalili na cewa shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, to zai bada dalilai ne ɗaya bayan ɗaya bisa kan wa'annan shika-shikan musulunci guda biyar ɗin. Dalilansu a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya ce, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Ce wannan aya yana nuna cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta. Shahida Allahu, Allah ya bayar da shaida ma karan kansa, annahu la ilaha illa huwa, cewa ba abun bauta da gaskiya sai shi. To duk mutanen duniya idan ba su bayar da shaida akan haka ba, shaida Allah kaɗai ya isa.
Allahu akbar.
Ina fata an fahimta. Sai Allah ya yi idafan wasu mutane akan shaidansa. Sai ya ce wal mala'ika. Haka malumai, mala'iku kai, sun bayar da shaida kan cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta. Sai ce wa ulul ilmi, sannan kuma malamai su ma sun bayar da shaida akan cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta. Qa'iman bil qisti, Allah ta'ala mai tsayuwa ne akan yin adalci. Sai kuma ya ƙara tabbatar da abin da ya bayar da shaida akai, kuma ya ce mala'iku ma sun bayar da shaida, ya ce malamai ma sun bayar da shaida akai, ya sake cewa la ilaha illa huwa. Ba bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin, al-azizu, Allah mabuwayi, al-hakimu, Allah gwani ne a cikin lamarinsa. To a nan kuma Muhammad Salih Al-Uthaymin ya kawo magana mai ma'ana a cikin wannan abu. Sai ya ce wa hadhihi shahadatu a'zamu shahadatin li'izami shahidi wal mashhudi bihi, fa shahid huwa Allah. Yace wannan shahada ne mai girma saboda Abinda aka bayar da abinda ya ba da shaida da kuma abinda aka bayar da shaida akai. Yace na farko abinda aka bayar da shaida akai, fa shahidu, masu ba da shaidan manyan mutane ne. Abinda aka bayar da shaida akai shi ma babban abu ne. Sannan masu shaidan na farko sai ya ce huwa Allah, Allah shi ne ya bayar ma shaida a kansa. Sannan wa mala'ikatuhu, da kuma mala'ikunsa. Sannan wa ulul ilmi, sannan kuma malamai. Wal mashhudu bihi, abinda aka bayar da shaida akai shine tauhidullahi fi uluhiyyatihi wa taqriri dhalika. Yace wato wal mashhudu bihi tauhidullahi fi uluhiyyatihi, abinda aka bayar da shaida akai shine shaidawa Allah shi kadai ne abun bauta na gaskiya. Wa taqriru dhalika, sannan kuma ya tabbatar da haka din cewa la ilaha illa huwa, ba an bauta da gaskiya sai shi, al-azizu al-hakim. Allah gwani ne kuma Allah mabuwayi ne a cikin lamarinsa. To a cikin wannan abu malam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya girmama masu ilimi a ciki wajen tabbatar da shaida a kansa. Yace fil ayati karima shahadatu Allah li nafsihi bi annahu la ilaha illa huwa, wa shahadatu al-malaikati, wa shahadatu ahli al-ilmi bi dhalika, wa annahu ta'ala qa'imun bil qisti, ay adilun aw ay adilun, thumma qarrara dhalika. Wa fi hadhihi al-aya manqabatun 'azimatun li ahli al-ilmi. Yace a cikin wannan ayan akwai alama babba na girmama masu ilimi, haythu akhbara annahum shuhada'u ma'ahu wa ma'al mala'ikati, cewa su malamai masu bayar da shaida ne tare da Allah da kuma mala'ikun Allah. Sai malai ce wal murad bihim, abinda ake nufi da wa'annan mutane cewa ulul ilmi din malamai aka ce ko? Kaga malamin makarantar boko ma malami ne, malamin makarantar islamiyya malami ne, malamin ainihin wato gona shi ma malami ne, malamin elevage shi ma malami ne, ko ba haka ba? Duk wanda ya yi karatu a wani fanni ya zama wani abu, ya zama malami a wannan ɓangare. To tunda da aka ce ulul ilmi, su waye ake nufi? Shine malam ya ce wal murad bihim ulul ilmi bi shari'atihi, wa'anda suke da ilimin shari'ar Allah su ake nufi. Wa yadkhulu fihim dukhulan awwaliyan rusuluhul kiram, kuma wa'anda suke shiga a ƙarƙashin wannan ayan a sahun farko su ne manzannin Allah da annabawansa. Tunda wa ya fi su ilimi akan shari'a ba? In su suka shiga sai kuma malamai su shigo baya. Akwai wani babban malami, Allah shi kanshi da rahama, ya rasu. Malami ne na luga kuma malami ne na tafsiri, ana kiransa abun nan Mutawalli Sha'arawi. Bi gaddin nazar an aqaidihi, an aqidatihi, yani ash'ariyya da sauransu, yana da aqida na ash'aranci da sauransu wani lokaci. Amma abin da ya faɗa gaskiya ne, yace dukkanin malami kuma ya tashi yace zai yi da'awa, yace kuma baya son haɗuwa da wata bala'i akan wannan da'awan nasa, yace to gaskiya bai gadi annabawa. Ina fata an fahimta. Baya tawakkuin, baya sa ran wata rana wata matsala za ta same shi akan wannan da'awan, yace to bai gadi annabawa ba. Sai da mutum baya addu'a akan cewa Allah ya kawo mar bala'i, baya addu'a. Ko fita yaki da za a yi, manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al-adu, ko kawai ku je ku kai wa haka nan ku dawo, ya fi muku alkhairi. Amma fa idza laqitum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilal suyuf. Na fata an fahimta. Saboda dole ne mutum ya samu, in kana so ka zama masu bin tafarkin annabawa, to dole sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi tawakku'i. In dai da'awa za ka yi, to wata rana sai ka samu matsala. Kuma matsalar nan wata rana zai iya ya zama to sanadiyar tafiyar da rayuwarka gaba ɗaya. Kaka fi da ransa sa ran haka. Mala ya ce wa ma'anahu, ma'anan cewa shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al hakim, wa ma'naha la ma'buda bi haqqin illa Allah, ba abun bautawa da gaskiya sai shi Allah. La ilaha, idan mutum ya ce la ilaha sai ya ce nafiyan, Jami'a ma yu'badu min dunillahi, ya kore duk wani abu da ake bautan wani Allah. Sannan idan ya ce illallah, muthbitan ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi. Idan ya ce illallah, to ya tabbatar da bauta ga Allah shi kadai ba tare da an yi mar tarayya a cikin bautansa ba. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kamar yadda shi Allah din ba ya da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, sannan ayan da ke fassara wannan ayan ta fito fili shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da akan Annabi Ibrahim da ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa mahaifinsa da al'ummarsa cewa innani bara'un mimma ta'budu, ni na barranta ga duk abin da kuke bautawa, shine la ilaha din. Ina wata fahimta, innani bara'un mimma ta'buduna shine matsayin la ilaha. Sai ya ce, sai istisna'i, sai ya ce illa alladhi fatarani fa innahu sayahdini, sai fa wanda ya kage halitta na to shine zai shirye da ni. Ina wata fahimta, kaga innani bara'un matsayin la ilaha, la ilaha kenan. Illa allazi fatarani shine matsayin illa Allah din kenan. Sai Allah ta'ala ya ce wa ja'alaha, ay ja'ala hadhihi al-kalima wa hiya al-bara'atu min kulli ma'budi siwa Allah, ya sanya wannan kalma ta la ilaha illallah din baqiyatan fi aqibihi, abun wanzuwa ne, abun saura ne a cikin zuriyarsa. Aka samu ƴaƴansa annabawa, aka samu jikokinsa annabawa, aka samu tattaba kunninsa annabawa. Na wata fahimta. Wa qawluhu, da kuma faɗan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce qul ya ahlal kitabi, ka faɗa wa Yahuda da Kiristoci ma'abutan littafi, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ga wata kalma wacce take daidaita tsakaninmu da ku. Mecece kalma ɗin? Shine Allah na'budu illa Allah, kada mu bauta wa komi da kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nushrika bihi shay'a, kada kuma mu wa Allah ta'ala tarayya ga komi. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban, kada wani sashe mu ya riki wani sashe a matsayin Allah min dunillahi, koma bayan Allah ɗin. Fa in tawallaw, idan ka kira su bisa ga wannan tauhidi din suka juya baya, fa qulu, to ka ce musu, ka ce da su, ko ku ce da su, ishhadu, ku shaida, ku bayar da shaida, ku zama masu shaida, bi anna muslimuna, cewa mu masu miƙa wuya ne ga dokokin Allah. Na wata an fahimta. Wannan shine abin da ake kira munazara. Ka kira mutane, mutumin da yake da'awan abu kaza, ya zo ku zauna, me dalilanka akan wannan? A duk rikicin nan da ake, wallahi da ƙasashenmu da shugabanninmu suka tashi suka ɗaukar doka, duk wanda ya ce abu kaza ya fi Alkur'ani, to ya zai kawo dalilinsa. Ba haka Paul Biya ya yi ba? Na Cameroon, na Cameroon. Ahlu Sunna da yan abun nan, yan ɗarika suna ta rikici da kuma Gnassingbé Eyadéma na Togo ne ko? Na Togo. Arna ne. Ana ta rikici, ai kaza kaza, ai ya fi Alkur'ani, ai ga kilan aljanna, ai mun kuya. Su kuma an ce su ce ƙarya ne, ku kafirai ne, ba ana rikici. Ce me faru ne? Ya ce ya ku suka zo. Aka ce ku addinin naku wai ina ne asalinsa? Suka ce Saudiya. Ya ce to ku zo, ku je sai na kira ku. Sai bugawa minista na ƙasan waje, ya bugawa minista na ƙasan waje na Saudiya, su bugawa minista na abin da ya shafi addinai, su zaɓan mana malamai isassu na addinin su na musulunci su turo mana. Wala haka aka yi. Affaires étrangères in sun ta buga affaires étrangères na can, kuma affaires étrangères na can ta bugawa abin nan, affaire, abin nan, ministre na musulunci, na affaires religieuses. A can abin nan ne, wazirul islamiyya ne, ministre de l'islam. Ka san idan aka ce affaires religieuses, Kirista ma yana shiga, ko da addini ma yana shiga. A can Ministre islamique ne ke da
Allahu Akbar.
Aka buga minister na musulunci cewa ana buƙatar malamai wanda sun sha ruwan ilimi, ƙosassu, wanda ake kiransu malamai. Wata ƙasa ta nema ana so a kai musu ziyara. Sai ta zauna aka ce to wane, wane, kai ka ƙware ɓangaren aƙida, kai kuma ka ƙware a ɓangaren sira, kai kuma ka ƙware a ɓangaren luga, kai kuma ka ƙware a ɓangaren fiqh, wannan ya ƙware a ɓangaren kaza. Sai aka tara takhasusat daban-daban. Aka haɗa profesori. Ka san dan bariki daga ka ce wannan farfesa ne shi kenan. Ko ba haka ba? Sallama za a yi. Shi aka turo su. Aka zo aka ce a Paul Biya fa gafa sun zo fa mutane. Ya zo ya gaisa da su ya ce to gaskiya ni na da wata buƙata ne a gare ku. Saboda a ƙasa ni ɗin nan cewa shi ɗin nan shi arne ne. Kuma akwai musulmi a ƙasarsa. Kuma suna ta rikici, wannan ya ce kai ma kaza ne, wannan ya ce kaza ne, ni ban san kan gadon su. Shi ne na tura, tunda an ce addini ma daga can ƙasan ku yake, kenan ku kun fi su sani. Saboda haka zan kira su, su wa'annan masu yi jawabi, wa'annan masu yi jawabi. Zan tambaye ku, ku ku gaya mu wa'anda suke kan gaskiya. Shikenan aka kira malamai na Ahlus Sunna suka zo da 'yan ɗarika da sufaye da sauransu suka zo suka zauna. Aka ce su waye za su yi magana? Suka ce ai mu za mu yi magana. Ka san ko ina suna son girma. Mu za mu yi magana. Aka ce bismillah ku yi magana. Ai shi ka san aƙidan nan na musulunci, bautan kabarai, waliyai da sun gudu suka ƙare jawabinsu.
Allahu Akbar.
Aka ce kun ƙare? Suka ce mun ƙare, ku zauna. Ku ba ai bautan kabari ɗin nan ai shirka ne. Shi kuma bai kamata a wa Allah shirka a kowane ɓangare ba. Tsantsan tauhidi da shi ne za a yi dan a samu aljanna. Kaza kaza aka ƙare bayani. Sai Paul Biya ya juya ya duba malamai ya ce su waye suke da gaskiya? Suka nuna Ahlus Sunna suka ce wa'annan su ne suke kan gaskiya. Ya ce to ku yanzu an sallame ku. Ku kuma kun sake magana yanzu da ni. Kaga an samu zaman lafiya. An samu zaman lafiya. Kuma wallahi shugaba Albashir, ba dan ya mutu ba, Allah ji kanshi da rahama. A Bashir na Sudan. Ba dan ya mutu ba nake. Ba dan ya rasu ba. Yana nan, ina wata shi yana da irin wa'annan abubuwa. Daga an yi wani rikici zai ce to a zo mana a zauna. Kuma shi da kanshi a matsayin shi na shugaban ƙasa zai zo wajen muƙabala. Yana zaune kawai malamai suna karawa, wanda ya kara, wanda ya sha ƙasa ya ce to da Allah kai ka yi haƙuri, wannan ɓangaren kan abun nan. Shikenan, an kashe abun nan. Amma mu a ƙasar mu wani zai fito ya ce wane ya fi Allah. Wallahi kasida yanzu yana nan yana yawo. Barhama ya fi Allah, ba abun tambaya, wallahi Barhama ya fi Allah. Wallahi kasida, kuma mai kasida har address ɗin shi complet ya bayar. In kana so ƙarin bayani, ga lambobin waya saka buga. Kuma a nan ƙauyukan Difa akwai wani gausu da ya zo ya ta kewaya ai. Ina da kaset ɗinsa har na kai Saudiya. Na kai karatunsa wajen guda uku ko huɗu a cikin USB. Daga cikin bayani da yake yi, daga an ce mutum fa gausi, to ubangijinka ne, ba ka da wani abu, ubangijinka ne, kuma har ana kabbara. An je ana cutar ƴan uwanmu musulmi, ana raba su da imaninsu. Wallahi wa'annan mutanen ba abun wai a ji haushin su ba ne, wallahi a ji tausayin su. Mutane ne suna son addini, wasu za su zo da rigar addini za su ɓatar da su. Yaushe za ka zo ka ce mutum kai? Kuma daga ƙarshe fa, daga ƙarshe bayanin da aka yi, wani da turancin Faransa ya yi bayani, sai da ya faɗi kilométrage ɗin da ya ci tun daga garinsa har zuwa wajen Maradi, wajen Mirriah, wajen Difa, ƙauyukan Difa, wajen 3000 et quelques kilomètres. Wallahi a fita ɗaya kewayen da ya yi wajen plus de 3000 kilomètres. Sai ya ce kuma cikin abubuwan da aka samu a jihar Difa, an samu abin nan 216 na abin nan fe shanu. Shanu wajen 206 aka samu, aka ba su. 216.
Sannan kuma aka ba shi raƙumi wajen guda 83 da mata guda. A daga wajen ƙasar Dutse, Dogon Dutse ne ya fito. Kuma abin da yake cewa shi Allah ne. Wallahi tallahi. Dan shi yasa da aka kira ni TV Sunna, sai na je da kwamfuta na sa, sai na danna ya karanta ya faɗi in ya ce shi Allah ne, ce to jama'a, wannan ya ce shi Allah ne.
Allahu Akbar.
Kuma wallahi wa'annan mutane idan ba a tsaida su ba, wallahi shugabanni mu sai Allah ya tambaye su. Kila ba su da labari, amma idan suka ji labarin mutum musulmi a matsayinsa na musulmi da sunan addini zai ya tara musulmi ya ce shi ubangijinsa ne, kuma a sa mishi ido ana kallon sa, me amfaninsa? Allah ta'ala ya kiyaye. Wala muna faɗin wa'annan abubuwan ne muna tausayawa wa'anda ake batar da su. Ba ma jin haushin su, dan me yasa? Musulmi da ƴan uwanmu. Allah ya shirya da mu da su din gaba ɗaya, ya sanya mu gidan aljanna. Mu ba mu ɗauke su a matsayin abokan gaba ba, mun ɗauke su a matsayin ƴan uwanmu musulmi. Da wasu za su zo da sunan addini a cuce su, a yaudare su, a ci mutuncin su, a mayar da su bayi ne, su ne ubangijinsu. Bai kamata mu yi shiru ba. Saboda mu kuma a shirye muke a kowane lokaci, wallahi gwamnati ya kira kowane malami mu zauna a kai. Aqida na Ahlus Sunna da muke gani shine daidai, za mu iya karewa. Kuma ba laifi ba ne in suka gwada mana nasu shine daidai, ga dalilai, ga Qur'ani, ga hadisi, ga fahimtar Annabi da sahabbai, sai mu bar namu sai mu bar nasu. Ba mu da matsala da su, ba mu da matsala da su, ba mu da matsala da kowa ba. Amma wanda ya ce sunna ba daidai ba ne, dole mu fito mu ce daidai ne. Amma in ba daidai ba ne, ka zo ka nuna mana inda ya zama to ba daidai ba. Ba shi kenan ba. Ba wata matsala, ba wani zagi, ba wani kuraji, ba wani fushi, ba wani kaza. Amma sai a ce ai yaran nan ƙanana su suna cewa sun je ƙasar Laraba sun yi karatu, mun mulkuya sun zo sun hana mutane zaman lafiya. Wa muka tadawa hankali? Tunda muka zo muka ce jama'a ku fito ku yi yaƙi. Ba wani, kuma ba za mu faɗa haka ba. Mu Allah ta'ala ya kiyaye mu da irin wannan. Duk inda muke ganin fitintunu wannan da yake gudana, ban ma fatan irin wannan abu ya zo ya riske mu. Allah ya tabbatar mana da ni'imar mu na kwanciyar hankali. Kuma Allah ya kare ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya ga fitintunu na wannan zamani. Amma kuma wanda abin da zai kawo fitina a doron ƙasa irin wa'annan mutane, wanda zai fito ya ce wani ya kai manzilin lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani ya fito ya ce wani ya fi Allah. Wani ya fito ya ce ni ne ma Allah ɗin. Duka a sa musu ido ana kallon su. Masifa ne mana wannan. Kuma ban ma tuhumar shugabanni mu cewa sun ji, sun gani, sun ƙi magana. Wallahi kila ba su da ma labari. Amma duk lokacin da labari ya riski a gare su, ba su ɗauki mataki ba a matsayinsu na musulmi wajen su karewa musulmi aƙidarsu akan irin waɗannan mutane ashirarun, to wallahi sai Allah ya tambaye su a gaban, a gobe kiyama, kuma wallahi ba za su iya kuciya in har mutum ya ji tukwana ya ki ɗauka mataki. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine dalili na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne abun bauta a cikin ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.